A zaman da ta gudanar, Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tafka muhawara dangane da dokoki biyu da ke da muhimmanci wajen inganta sha'anin aiki a jihar nan kuma inganta sha'anin ci gaba a cikin jihar. Dokokin dai sun hada da dokar da za ta samar da hukumar za ta kula da sha'anin kafofin yaɗa labarai da kuma hukumar da za ta kula da taswirar sha'anin filaye da gidaje ta jihar Zamfara. Membobin da na halarci wannan zama dai sun tafka muhawara dangane da wannan dokoki tare da bada tasu gudunmuwa.
Alfanun yin wannan doka ga wannan ma'aikata shine, kowa ya sani, gwamnatin jihar Zamfara tana tsaye akan ganin cewa an samu kuɗaɗe na shiga domin aiwatar da ayyuka na cigaba ga al'umma, musamman lamarin da ya shahe mu na rashin tsaro.
Yanayi na zamani, komai ne tafiya daidai da lokacin shi. Abubuwa ya kamata a ce komai yana kan tsarin shi. Idan za ka sai gida, ka san za ka saye shi, komi akan ƙa'idar shi, a baka takardar certificate da sauransu. To, wannan tsari ne mai kyau, shi ne kauce ma rikita da yawan abubuwan da bai kamata ba ana gabatarwa a harkar filaye da gidaje a faɗin jihar Zamfara.
Bayan doguwar muhawara da membobin majalisar suka gudanar, wanda ya jagoranci wannan zama kuma mataimakin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Adamu Aliyu Gumi, tare da amincewar dukkan membobin majalisar, sai ya umarci akawun majalisa da ya baiwa dokokin karatu na ɗaya da na biyu.
Establishment and management of Zamfara State Media Corporation and for the matters connected therewith, 2024, second reading.
Inda daga nan ne dai sai majalisar ta hannunta dokar da za ta samar da hukumar kula da kafafen yada labarai ta jihar Zamfara zuwa ga kwamitin sha'anin harkokin yada labarai na majalisar. Kazalika ita kuwa dokar da za ta samar da hukumar kula da sha'anin taswirar filaye da gidaje ta jihar Zamfara ta hannunta ta zuwa ga kwamitin sha'anin harkokin filaye da gidaje na majalisar. Haka zalika aka baiwa dukkanin kwamitotan umarnin da su dawo da rahoton su a cikin makonni 2. Bello Sani Maradun, labarun NTA.